Zukatanmu babu rauni. Ibada nan ta yi mana garkuwa, kamar da aka cewa idan ka riƙi Allah, shi ma Allah sai ya taimake ka. To gaskiya lokacin mun ga taimakon Allah, wanda duk wani abu da ya taso mana wannan magani ya yi kare mu, cikin taimakon Allah, Allah ta'ala zai kare mu. Ina sai yana iya tuna akwai wata rana da ni da Malam Aliyu, lokaci ya yi wanda ya kamata a ce mun an zauna da mun askar, amma kuma ba mu waje, saboda an ɗan mun ɗan ta bakin gari wajen wasu ayyuka na fadama haka. To kuma ga lokaci yayi na wannan askar ɗin, magariba ta yi. To bayan mun yi sallar magariba can cikin gona, to sai muka ɗauki askar. To abu mamaki, mun to mun ɗauko askar, mun to saman abin hawan mu muna tafiya kamar keke ne, ina ganin mun ɗan fallo dawa, mun to saman keke. To ba mu lokacin hana wani askar ba a magana, sai an ƙare kwata-kwata ba a magana. To muna cikin tiya da nema na Aliyu ke, sai muka gama da wata yariya karama a aiko da sayan kalanzir, sai muka bige ta da keke. Mutane suka taso, kuma ga mu muna cikin lazimi ba a magana, ga mu kuma mun buge yarinya. Sai tambayan mu aka yi ya aka yi, to haka muka ɗora da halaka ta kurame. To sabanin irin yanzu, ga lokacin an riƙe abu ne da girma, tun daga mu mun to mun kiɗe yarinya da keke, kuma gashi jama'a sun taso kuma dumi suka son mu, kuma mun kasa dumi domin muna cikin askar, saboda riƙon da an kai mai da gaske. To wannan dai haka muka ɗora yin da kurame har dai Allah ta'ala ya sa an kawai wannan yarinya an ka ɗage shi ma la'ali.
Kace sai kun ga zama kuraren ƙarfi.
Sai mun ka zan kuramen ƙarfi daji, saboda cika wannan umarni na cewa idan an kawo wannan askar ba za a yi. Haka dai an kai a ƙare, aka ɗan samu abin da aka bayanin nan, muka baka da baya, mun ka buro wa jama'a ɗumumuwa da mamaki akan cewa mun zo mun bai gyara, amma kuma an san mu mutane ne mu wanda ka dumi, amma kuma yanzu gashi mun to mun ci da baki, kowa sai tabzi yake ja da lafiya. To wannan abu na san cewa
Yan uwa masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na 'yan uwa